أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، barkamu da daidai wannan lokaci na rana mai girma, rana mai daraja, ranar Juma'a, domin ci gaba da karatunmu na al'azkar, zikiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babban malami masanin sunna na duniya, al'imamun Nawawi al-Hafiz mai arba'una a hadis annawawiyya, ya tara wannan hadisai da kuma sunnoni wanda suka inganta da zikirai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan littafi mun karanta abubuwa masu amfani da fa'idoji masu muhimmanci kai tsaye daga manzon Allah sallam mujarrabai. Yau daga cikin zikiran da zamu tashi shine zamu tashi a babin zikiri na gabatarwan alola. A yau insha Allahu, kamar yadda na faɗa, babu ma ya quluhu ko babu ma ya qulu ala wudu'ihi, babin abinda mutum zai faɗa a lokacin da yayi niyan yin alola. Abin da ya gaya mana shine idan mutum ya yin alula, idza arada sabba ma alwudu'i aw istisqa'ahu, lokacin da mutum ya ebi ruwa zai kwara a kafansa domin ya alula ko kuma zai sha ruwa, abin da ake buƙata ya fara ya ce bismillah. Mutum zai kira sunan Allah madaukakin sarki a lokacin da zai ebi ruwa, haka lokacin da zai kwara akan kafarsa. Wannan shine abin da mutum zai fara faɗa, bismillahi, idan mutum ya ɗebi ruwa. Sannan babu ma ya ƙulu ala wudu'ihi, abinda mutum zai faɗa idan ya alula. Yustahabbu an yaqula fi awwalihi, ana son mutum abinda zai fara faɗi a farkon niyyan alula, bismillahir rahmanir rahim. Idan yace bismillahir rahmanir rahim, wa idza qala bismillahi kafa, idan mutum yace bismillahi bai ciki ta arrahmanir rahim ba ma, wannan bismillah ta isan masa. Qala ashabuna, malamai suka faɗa na mazhaban al-Imam Shafi'i, fa in taraka tasmiyata fi awwal alwudu'i ata biha fi asna'ihi. Hukuncin bismillah a lokacin da mutum zai yi alwala, to ana bukatan ya fara da bismillahir rahmanir rahim. Idan mutum ya faɗi bismillah bai cika bismillahir rahmanir rahim ba ma, wannan ma ya wadace shi. Amma da a ce mutum zai fara yin alwala ya manta bai ce bismillahir rahmanir rahim ba, har sai ya kai tsakiyar lokacin yin alwalansa sai ya tuna, to ana son ya ce bismillahir rahmanir rahim, ko da yana kukkuran hanci ne, a yana kukkuran baki ne, ko shekarwa a hanci, ko facewa, ko ya zo wanke fuska, ko kuma ya zo shafan kunne, ko kuma shafan kayi, duka abin da ake so mutum ya ce bismillahi idan bai faɗa a farko ba. Idan kuma ya zamto ya manta har zuwa bayan ya gama alula sai ya tuna bismillahir rahmanir rahim ko bismillahi bai faɗa a farko ba, to malamai suka ce wannan bismillah ta isan masa. Duk da zamu ji akwai hadisi wanda manzon Allah ya ce duk wanda yayi alola amma ya manta bai faɗi bismillahir rahmanir rahim ba, ko kuma bai faɗi bismillahir rahmanir rahim ba ba tare da mantuwa ba, wannan alolan san bata yi ba. Amma malamai sun tabbatar da cewa wannan hadisin bata inganta ba. Sabila da haka a mazhaban al-Imam Malik radiyallahu anhu sun mai da bismillah abu ne wanda yake mustahabbi, ya rashin mustahabbi, sunna ce amma mustahabbi. Idan mutum zai fara alola ana so ya ce bismillah, amma idan bai faɗa ba ma alolansa ta yi, wallahu a'lam. To anan yake faɗin cewa fa in taraka hatta faraga faqad fata mahalluha. Da mutum zai bar bismillah ya manta bai yi ba har sai bayan ya gama alolansa, to wannan bismillah ta wuce, domin gurbinta da ake yi a farko ko tsakiyar alola ya wuce. Fala ya'ti biha wa wudu'uhu sahihun. Ba lallai ne mutum sai yayi bismillah ba. Kayi alola ba kai bismillah ba, sai ka tuna ban yi bismillah ba, sai ka ce a ashe ban yi bismillah ba, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim. A wa wudu'uhu sahihun, alwanka tayi, ba sai kai wannan bismillah ba ma alwala tayi. Sawa'un tarakaha amdan aw sahwan, shin da gangan kake kai bismillah ko ku kamanta ne kake yin bismillah? Haza mazhabuna, wannan shine mazhaban al-Imam Shafi'i wa mazhabu jamaahirul ulama, kuma shine mazhaban mafiya yawancin malamai. Waja'a fi tasmiyati ahadith da'ifa, akwai hadisai wanda an same su da suke magana akan hukuncin bismillah, sai dai da yawan su hadisai ne da'ifi. Sabata an Ahmad ibn Hanbal, ya tabbata daga Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, annahu qala, yana cewa la a'lamu fi tasmiyati fil wudu'i hadithan sabitan. Yace dukkanin hadisai Ban taɓa ganin wani hadisi da ya inganta daga manzon Allah ba wanda yake magana akan hukuncin fara alula da wajibcin ta da bismillahir rahmanir rahim. Yace shi bai taɓa ganin wannan ba, bai ga wani hadisi ingantacce da aka ce in da ka fara alula dole ka fara da bismillahir rahmanir rahim ba, in ji al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda an san shi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a ne. Fa min al-ahadisi hadithu Abi Huraira. Daga cikin hadisai wanda suke magana akan bismillah akwai hadisin nan da aka rawaito daga Abu Huraira, Allah kara masa yarda, anin nabiyyi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam: la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi. Babu alula ga duk wanda ya fara alulan ba tare da ya ce bismillahir rahmanir rahim ba. Wannan Imam Abu Dawud ne ya rawaito da wasu sun rawaito wannan hadisi. Wa rawainahu min riwayati Sa'id ibn Zaid wa Abi Sa'id wa Aisha wa Anas ibn Malik wa Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhum. Wannan hadisi an rawaice shi daga Sa'id ibn Zaid da Sayyidatuna Aisha da Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu da Sahal da kuma Sahal ibn Sa'd, shi ma an rawaice wannan hadisin a gare shi. To amma kuma duk wayannan ruwayoyin al-Imam al-Baihaqi ya kawo su da wasunsu, amma dukka malamai sun tabbatar da wannan ruwayan da ifi ne, baya aiki cewa dan baka yi bismillah ba a ce baka da alula. Wannan ruwaya da ifi ne, kamar yadda al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito wannan hadisi da wasunsu. Al-Imam al-Hafiz al-Munziri ya kawo a cikin at-Targhib wa Tarhib, ya kawo wayannan hadisai, amma shi da kansa ya tabbatar da cewa wala shakka anna al-ahadith allati waradat fi at-tasmiyati wa in kana la yusallamu shay'un minha an maqalin, la yaslimu shay'un minha an maqalin, fa innaha tata'adadu bi kasrati turuqiha wa taktasibu quwwatan, wallahu a'lam. Ya kawo cewa duk da dai hadisan sun zamto da'ifai ne, amma wa'innan hadisan ba sa da wani ƙarfi, sai ai ba su da shashin su na ƙarfafa shashi. Hadisai ne da ifai, amma shashin su yana nuna ƙarfi da shashi. Amma wannan yakan nuna cewa ko baya ne abu ne mai kyau, kamar yadda Imam Malik ya ɗauke shi a matsayin sunna ne mustahabbi. To yana da kyau mutum dai bismillah dai alwala ya fara da bismillah ɗin, tunda ruwayoyi sun zazzo ko da sunan da ifanci. Anas ibn Malik ya rawaita, Sayyidatuna Aisha ta rawaita, Abu Huraira ya rawaita, Sahal ibn Sa'd ya rawaita. To ya zama an samu ruwayoyi daban-daban, kamar yadda mun faɗa masu at-targhib wa tarhib, al-Imam al-Munzir ya tabbatar, ga nan al-Imam al-Baihaqi ya rawaito, ga Imam Abu Dawud da sauran marwaitan hadisi sun kawo wannan hadisi. To wannan yake nuna cewa lallai bai kamata a ce mutum yayi ihmali da gangan ba. Allah ya taimake mu. Da yawan malamai jumhurin su sun tafi cewa lallai farawa da bismillah sunna ne, sai dai shin sunna ne muakkada ko sunna ce mustahabba ko sunna ce wajiba ko sunna ce manduba. To anan ne kowa zai ɗauki abin da zai ɗauka. Allah ya ba mu nasara. To anan al-musannif rahimahullah, shine wato al-Imam an-Nawawi, yake cewa qala ba'du ashabina, wasu malamai sun faɗa, wa huwa Sheikh Abdul Fath Nasr al-Maqdisi az-Zahid. Sheikh Abdul Fath Nasr al-Maqdisi az-Zahid yana cewa yustahabbu lil mutawaddi an yaqula fi ibtida'i wudu'ihi ba'da at-tasmiya. Ana so mai alula ya faɗa a lokacin da ya fara alula bayan yayi bismillah, yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ana son mutum yayi shahada, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan kai bismillahir rahmanir rahim zaka fara alula. To malamai sun ce ana son ka faɗi wannan kalmar shahadan, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa hadha alladhi qalahu la ba'sa bihi. Yace wannan abin da ya faɗa babu laifi, mutum zai yi faɗin haka, illa annahu la asla lahu min jihati sunna, amma ba ta da asali a fannin sunna. In an ce a rawaito daga manzon Allah, ba a samu ruwaya daga annabi cewa idan mutum yayi bismillah sai yayi kalmar shahada ba. Wannan babu shi ruwaya daga annabi. Wala na'lamu ahadan min ashabina wa ghairihim qala bihi, wallahu a'lam. Ba a samu wani malami ya faɗa ba in banda Sheikh Abdul Fath Nasr al-Maqdisi az-Zahid, shi kadai ne ya faɗi wannan abin. Amma abinda al-Imam an-Nawawi radiyallahu anhu yace la ba'sa bihi, yin hakan babu laifi. Wannan yake nuna mana cewa malamai tun talatalan musulunci, tun kan zamanin sahabbai, an fahimci cewa ba komai bane in dai mai kyau ne, matukar kalma ce wacce take da addini ta ibada, wanda kuma musulunci bai yi kaidi yace a wannan mahallin dole sai kaza ba, to ba laifi bane malami ya faɗi wani kalma mai lada ko wata kalma wacce take da asali daga manzon Allah, abin da ya shafi salati, abin da ya shafi hailala, abin da ya shafi tasbihi, abin da ya shafi tahmidi, abin da ya shafi taqdisi, abin da ya shafi taqdisi, abin da ya shafi tajlili, dukkan wa'innan ya halatta mutum ya faɗe su, ko karatun Alqur'ani ko kuma sunna ko nafila ko wani abu, ya halatta mutum ya yi shi a lokacin da wani ibadar da aka bada dama. Misali, a ranar sallan Idi.
Mutum sai ya ga zai sauke Alqur'ani a wannan ranar. Ba a rawaito daga manzon Allah yayi ba, ba a rawaito daga sahabbai sun yi ba, ba a rawaito daga wasu magabata sun yi ba, amma he ga zai sauke Alqur'ani. Bai kamata wani ya ce wannan aikin biɗa bace ko wannan aikin a ina ka samo ta. A'a, ya ga dai yi abu ne mai kyau. Musulunci ya umarni da abu mai kyau, waf'alul khaira. Idan aka ce komai sai an tuhumi musulmi da shi, to za a rushe abubuwa da dama a musulunci. Kamar yadda kullum muna gaya ma wanda suke azarbabin yawan komi a ce biɗa, ina ne yanda aka ce Alqur'ani a rubuta shi, a yi masa wasali, a yi masa ɗigo, a yi masa ‘'ya'ya, a yi masa shakali? Idan an ce to ya annabi yayi? In annabi bai, ya sahabbai suka yi? Ya tabi'u tabi'ina suka yi? Ya aka yi makaranta irin na islamiyya? Waye ya karantar da mata? Waye ya haɗa taron wa'azin ƙasa? Waye ya haɗa tafsiri a zamanin sahabbai? Manzon Allah yayi? A wani shakali annabi yayi? To duka irin waɗannan tambayoyi ne wanda idan muka ce za mu duba addinin musulunci, za mu zo da abubuwan da mu da kanmu za mu daɓa wa kanmu ka mu rushe kanmu, mu ruguza kanmu. A lokacin da kake cewa eh, kai wannan abin da kake yin wasila ne ba gaya bane. Misali, ina yin islamiyya, na san manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, amma ina kirkira ne saboda hanyar karantar da yara. To shin karantar da islamiyya lada ake samu ko ba lada? Ka taba ganin wanda zai karanta Qur'ani babu lada? Yaya zaka yi kace mutum ya karanta Alqur'ani babu lada? Mutum zai karantar da yara babu lada? Ya zaka kace ya karantar babu lada? Ko da wasila ne, wasilan tun da zai kai ka zuwa ga aikin alkhairi ne, to shi ma akwai lada. Ashe idan mutum ya ce zan yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin nayi ne domin ya zamto na koyar da yara sunnan manzon Allah, kai ko da manzon Allah bai yi maulidi ba, ko da a ce musulunci babu wani babi na farin ciki da manzon Allah, balle wajibi ne farin ciki da annabi, sai wani ya ce ni kuma zan ɗauki wasila na karantar da yara su so annabi, amma shine na haɗa taro, in dafa abinci, in kira gayya, a zo a ci kawai, in gaya wa mutane darajar manzon Allah, wannan babu buƙatan a kawo dalili. Domin abubuwa sun fi dubu a musulunci wanda za mu ƙirga, ka riƙe a counter sai counter ta daina kirge, kuma za mu gaya maka ka yadda da su musulunci ne, kuma kana yin su, kuma kana tsammanin lada. Nawa ne akan kira a rubuta wa man yuqridullaha qardan hasanan, ka je ka kawo siminti a ce kayi aikin lada? Ba a taɓa yi a zamanin manzon Allah ba. Babu wani sahabi da ya je siyo siminti ya kawo masallacin annabi. Ka je ka kawo rodi da a gina masallaci, ba a taɓa yi a zamanin manzon Allah ba. Shin husumiya an yi a masallaci? Ba a taɓa yi ba. Hasumiya, manara da ake a masallaci, manzon Allah bai san da shi ba a zamanin sa. Riga da ake yi wa ɗakin Ka'aba, abubuwa daban-daban wanda dukkanin su abubuwa ne wanda mun yi ijma'i da ku. Mun ɗauko sifiku mun saka a masallatanmu, mun ɗauko rediyo muna kunna muna karanta Alƙur'ani. Idan mutum dai ɗauki nauyi a gidan rediyo, za a ce kayi sadakatul jariya. To na rijiya mai bohol, abubuwa daban-daban. Idan ka ce ba addini bane, waye ya ce muka kuma akwai lada? Da Allah 'yan uwa mu fahimci cewa mu duba nan al-Imam an-Nawawi, malami ne dan zamanin sa, ya fahimci wani abu a fahimtarsa. Idan ka zo yin alwala ka ce ashhadu an la ilaha, bayan ka yi bismillahir rahmanir rahim, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan ka faɗi wannan kalman a wajensa, ya ce wannan da ka samu alkhairi, sai kuma ka yi alwala. Amma al-Imam an-Nawawi a matsayinsa na malamin hadisi na duk duniya ta sallama masa tun kafin al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Idan an ce al-Imam an-Nawawi Shaykhul Mazhab, to an san cewa an kure a fannin ilimin hadisi. Amma Imam an-Nawawi da yazo he da ya tabbatar wa duniya abinda malam Sheikh Abul Fathi Al-Maqdisi Ibn Nasr Al-Maqdisi Az-Zahiri ya faɗa babu shi a hadisi kwata-kwata daga manzon Allah. Ba mu samu a cikin sahabbai wani yayi ba, babu cikin tabi'ai. Amma kalmar lafazin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam lafazi ne wanda yake haramun a musulunci ko ya halatta yi shi a musulunci? Ya halatta. To tunda ya halatta, me ne yake koyarwa? Kawai na koyar da cewa jaddada imani ne. Amma manzon Allah bai sashi a wannan mawdu'in ba. Shin kuma annabi ya hana a wannan wajen a ƙara? Bai hana ba. Masahaban nan, sunnan nan alwala sunna ne mai kaidi ba mai kaidi bane. Ta yaya ya fahimta? Ya fahimci anan akwai ƙari, akwai rage, anan akwai kaza. To sai ya ce wannan abun abu ne mai kyau, la ba'asa bihi, babu laifi mutum ya je ya karanta shi. Saka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu dawo da tunanin mu kusa, kada ya zamto duk wanda kake da gaba da shi ko me yayi addini sai ka ce ina ne ka gani, ina ne ka gani. Kai kuma a lokacin da addinin kan gabaki ɗayansa, tun da kar riganka har hulanka hatta kalminka, bid'o'i ne kake wanda manzo Allah bai yi ba, amma an maka shiru. Al-Imam Suyuti yana faɗa a cikin Tuhfatul Abrar bi Nukatil Adhkar, yana cewa qala Zarkashi, al-Imam Zarkashi yana cewa qala bihi shaykhuna Salim ar-Razi wa qablahum as-Saimiri wa qala al-Hafiz Ibn Hajar fi amalihi. Kafin in faɗa abinda al-Imam Zarkashi ya faɗa, inji Imam Suyuti, malamin mu Salim ar-Razi ya faɗa. Kafin shi kuma akwai Saimuri, shi ma ya faɗa. Akwai Ibn Hajar al-Asqalani, shi ma ya faɗa cikin Amali, Yana ce akhraja Ja'far al-Mustaghfari, Ja'far al-Mustaghfiri yana faɗin cewa qala al-Hafiz, al-Hafiz ya faɗa fi kitab ad-da'awati, a cikin littafin da'awat, min dariqi Salim ibn Abi al-Ja'd an al-Barra bin Azib, daga Barra ibn Azib an rawaito yana cewa qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min abdin yaqulu idza tawadda'a bismillah, ba wani bawa idan har yazo zai alwala zai ce bismillah, summa yaqulu li kulli udwin, sannan idan yazo wanke kowane gaba ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Duk gaban da ka zo wankewa ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Summa qala idza faraga min wudu'ihi, sannan idan mutum ya gama yin alwalan ya ce Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Idan mutum ya zo zai alwala, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya ce bismillahir rahmanir rahim, duk gaban da ya zo wankewa zai ce bismillahir rahmanir rahim, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Duk gaba zai faɗi wannan. Sannan idan ya zanto ya gama alwalan sai ce Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. A ruwayan yace manzon Allah ya ce sai an buɗe wa mutum ƙofofi guda takwas na shiga gidan aljanna, domin wannan abin da ya taɓa yi a gidan alwala a lokacin da zai alwala, to za a buɗe mai ƙofofi ɗai ɗai guda takwas a aljanna. Ya dakhulu, zai shiga aljanna min ayyiha sha, duk wani kofan da ya ga dama ya shiga ya fita ta nan, ya shiga ya fita ta nan. Wannan daraja ne wanda aka yi masa, Allah ya mana wannan. Wannan ya faɗa hadha hadisun gharibun, amma hadisi ne garibi. Wa fihi ta'aqqubin ala al-musannif fi qawlihi inna at-tashahhud ba'da tasmiyati lam yarid. Wannan akwai al-Imam Ibn Nawawi yana cewa wannan maganan akwai ta'aqqubi kai. Imam Nawawi yayi ta'aqqubi ma wannan maganan, ya tabbatar da cewa wato mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah bayan kowane gabbai bai zo a sunna ba. Faslun, fasali ne. Wa yaqulu ba'da al-faragi min al-wudu'i, mutum zai faɗa bayan ya gama yin alula. Me mutum zai faɗa idan ya gama yin alula? To ana so idan mutum ya gama yin alula ya faɗi wannan abin da za mu karanta: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda ake so mutum ya karanta daga cikin addu'o'i bayan mutum ya gama alula, mutum ya karanta wannan. Na farko zai kalman shahada, sannan ya karanta Allahumma ij'alni minat tawwabin, sannan ya karanta subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda mutum yake faɗi cewa ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, na shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sai ya sake cewa Allahumma ij'alni minat tawwabin, ubangiji ka sanya daga cikin bayinka masu tuba, waj'alni minal mutatahhirin, ka sanya daga cikin bayinka masu neman tsarki, masu tsarkake kansu, waj'alni min ibadika salihin. Sannan sai ce subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya ubangiji, wa bihamdika, godiya naka ne, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mutum sai ya faɗi wannan abun sai ya zamto astaghfiruka wa atubu ilaik, ba ina neman gafaranka kuma ina tuba gare ka. Wannan addu'a ana so mutum ya karanta shi bayan ya gama yin alula. Idan mutum yayi yana da lada mai ɗimbin gaske, kamar yadda mun ji a baya wancan kalma kawai mutum ya karanta ashhadu an la ilaha illa anta, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Idan mutum ya karanta wannan kawai, ubangiji madaukakin sarki zai sa a buɗe masa kofin aljanna guda takwas a lokacin da ya bar duniya. Allah ka taimake mu. Ruwayan Abdullahi ibn Umar daga Umar ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tawadda'a, duk wanda ya alula, fa qala, yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, sai yace na shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake bai da abokin tarayya, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida manzon Allah bawan Allah ne kuma manzansa ne. Futihat lahu abwabul jannati thamaniya, za a buɗe masa kofofi guda takwas na aljanna, yadkhuluha min ayyiha sha'a, duk wanda ya ga dama ya shiga ta wannan. Imam Muslim ne rawaito daga hadisin ingantacce. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi ma wannan, idan mutum ya faɗa sai ya kara da wannan addu'an: Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Ubangiji ka sanya cikin bayinka masu tuba, ka sanya cikin bayinka masu tsarki. Wani ruwayan kuma subhanaka Allahumma bihamdika har ƙarshe, kamar yadda al-Imam an-Nasa'i shi ma ya rawaito da wasu ruwayoyi. Amma al-Imam ad-Daraqutni Ya rawaici addu'an da ake faɗi bayan gama alwala, shine mutum ya faɗa hadisin nan na Abdullahi bin Umar da aka rawaito daga manzon Allah. Annabi yana cewa man tawadda thumma qala, duk wanda ya alwala sannan yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Idan mutum ya faɗi wannan qabla an ya takallama, kafin ya buɗe baki ya magana, mutum ya fara alwala bai yi magana ba har ya gama alwala, yana gama sai ya faɗa yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mutum sai ya faɗi wannan bai yi magana ba, manzo Allah ya ce za a gafarta masa dukkanin zunubansa da yayi tsakanin alwala zuwa bayan alwala. Idan ka alwala da sallan magariba ko kuma ka alwala da safe, baka sake yin alwala ba sai da isha'i, amma kana gama sai kai wannan addu'an, to duk zunubin ka na yamma an warware maka. Allah ka kankare mana zunubanmu. Imam Ahmad shi kuma ya rawaito hadisi wanda Ibn Majah ya rawaito hadisin, Ibn Sunni ya rawaito hadisin na Anas ibn Malik, shi kuma yana cewa man tawadda, duk wanda ya alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwala, thumma qala thalasa marratin, sannan ya faɗi wannan addu'a su uku. Wani addu'a ne? Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, futihat lahu thamaniyatu abwabil janna min ayyiha sha'a dakhal. Idan mutum ya gama alwala sai ya faɗi wannan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, bayan ya gama yin alwala, to za a buɗe masa kofofi takwas na shiga aljanna da ya shiga duk ta wanda ya so. Wannan ruwayoyi sun nuna cewa yin kalman shahada bayan gama alwala yana gadarwa mutum ribatan aljanna, ya shiga daga kofofi guda takwas. Kamar yadda mun samu markan hadisai mun karanto su, wanda duka suna targibi, kwadaitarwa mutum ya kalmar shahada bayan ya gama alwala. Idan ka yi alwala, bayan ladan alwalan da ka samu na kankare zunubai, to kada ka manta ka karanta wannan addu'a: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ko kuma ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Ko kuma ka karanta addu'an da kari bismillah, in ka gama ka ce bismillahir rahmanir rahim, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mutum zai iya karanta wannan addu'a. Idan kuma kaga dama zaka iya faɗin cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, shikenan ka karanta wannan addu'a. Duk wannan ya inganta a cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan maimaita shahadan a wani ruwaya kuma kai mutum zai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ka maimaita so uku. Shi kuma aka rawaito a ruwayan Sayyidina Usman ibn Affan bayan mutum ya gama yin alwala. Wannan su ne abin da ake nufi da asalin sunna. Mutum yayi da'awar sunna ba ana nufin shine ka taje gemu ko ka tsaya da dogon aswaki ko ka dangala wando kai kana yawo shikenan ka zama ahlus sunna. Ba wannan ba ne sunna. Abin da ake nufi da sunna shine masala annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyukansa. Ko da a ce kullum abin da kake sa a jikinka tirikwata ne da singileti, tunda ya halatta mutum ya saka. Ko da a ce abin da kake saka bunjiman babbar riga ne, ko da necktie kake saka da t-shirt, ka saka kaya wanda yake na al'adanka, ko da zani kake ɗorawa kake yawo a al'adanka, idan har kana koyi da manzon Allah ka cika sunna, ko da baka yi intima'i ga kowace ƙungiya ba. Ashe kalmar cewa ni dan kungiyan salafiya ne ko wahabiyya ne ko izala ce ko kaza ce, duk ƙungiyar da zaka yi da awarta, idan dai baka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kawai kai dai kana ƙungiya amma baka cikin wanda suke da samun ladan sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A daga ci ƙarshe dan uwa ya tambaye ni, shin ya halatta in yi wa Annabi salati a lokacin da na gama yin alwala? To ya halatta. Karatun nan tambayan da kai ƙarshe, Sheikh Abul Fath Nasr al-Maqdisi, Imam an-Nawawi gashi a cikin al-Azkar an rawaito ya faɗa, yana faɗin cewa ya qulu ma'a hadhihi al-azkar, mutum idan ya gama alwala duka zai faɗa tare da wannan Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Idan mutum ya gama alwala zai ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai sun ce kara wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin wa sallim. Wannan shine abin da yake a cikin wannan babi. Insha Allah karatunmu na gaba za mu tashi a ci gaba da jawabi a wannan waje. Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya kuma fahimtar da mu sunnan manzon Allah na gaskiya. Allah kuma ya ba mu dacewa. A ƙarshe ina jan hankalinmu, idan mun kula da abubuwan da ke faruwa a wannan lokaci, Kwanan nan mun ji labarin ɗaya daga cikin 'yan rawa wanda yake cikin garin Lagos, jihar Lagos, yaro ne matashi wanda ko shekara 17 ma bai wuce ba. Amma aka masa kisan gilla. Wannan kisan gillan da aka yi masa duka social media ta ɗauka. Abin mamaki, ba a ma san shi ba, bai ma shahara ba. Sauran mawakan da suka shahara suna nan, amma nan ba a san sa ba, bai shahara ba. Amma da ke yankin su, yankin Yarbawa, suna amfani da abin da ya shafi tunani, kuma suna amfani da iliminsu, suna kuma amfani da soyayyar junansu. Duk abin da suke tattaunawa a kayan social media shine yaya da su yi su nema masa haƙƙi na jininsa, yaya za su yi su dakatar da irin wannan badakilar. A lokacin da mu kuma kullum wani burinsa ya posting ya ɓata wani, wani burinsa ma kawai ya yi abin da wasu za su ji haushi, wani kuma burinsa kawai shi kawai aikin banza ne zai hau ya yi, wasu rawa za su je su yi su lokacin da suna kasuwanci. Shi yasa abin sun yake burge ni sosai sosai. Amma abin mamaki, sai gashi nan an je har kabari an tono shi jiya, an ce an gama iya binciken da za a yi domin neman jininsa, an ba da neman a kamo wasu wanda ana zargin su da abin da a ba da kowa miliyan 5 in mutum ya nuna su. Malamai nawa ne suka mutu a Najeriya, a nan yankin Hausawa, wanda ana ganin suna ɗimbin mabiya, wani ma mabiya sama da miliyan, wani sama da 100,000, wani kaza. Wasu suna amfanar da ƙasa, wasu su ne jijiyar ƙasan, amma sun mutu a banza bayan ana zargin kisan sunan da aka yi ba mutuwan haka kawai ba ne ba. Wanda idan muka buga misali, za mu buga misali da kowane firka irin malaman da suka bar duniya. Mun san abin da ya faru a fannin mu na janabin ɗariƙa, mun ga irin kisan da aka yi wa Sheikh Adamu na faɗa. Kisa ce wacce ya kamata a ce hukuma da al'umma sun tashi suna neman wane ne wanda suka yi wannan aikin, meye dalili, bi ayi zambin qutilat, meye wannan ran ta yi. Mun ga irin rasuwan da aka yi na mai guduma, wanda ana zargin rasuwan sannan abu ne wanda wasu suka yi masa na musamman, intentional abu ne wanda ana tunanin ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, yanda aka ce gareji ne ko moto ne ko menene, abu ne wanda ya kamata irin wannan duka a bincika. Wanda wannan a fannin ɗariƙa malamai suna nan burjik. Mun ga abin da ya faru a fannin Izala, mun ga yanda ya faru da 'ya'yan Shak Zakzaki da shauransu. Amma wannan lokacin mu matsalar mu shine duk lokacin da wani ya faru, to zaka ga jama'a, meye burinka, yaya zan yi a lokacin da na ga wasu suna jimami, ni kuma na faɗa abin da zan ƙara ɓata musu rai domin na tabbatar musu cewa ni ba ni tare da su. Abin da muke fahimta shine ba a dariyar mutuwa. Hausa sun ce ba a dariyar mutuwa. A lokacin da kake yin farin ciki da jimamin wani, to kai fa ka sani fa layi ne ake kai, layi ne ake kai, za a zo kanka. Dariya ne kake yi wa, ba a dariyan gawa, kana yi wa kanka ne. Shi yasa musulunci bai yarda kowane irin gawa ka yi mata mummunan fata ba. Hasali ya kai ga cewa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan har an ga gawa, to abin da ake fara yi ma wannan gawan, to ana son mutum ya faɗi alkhairi. Idan mutum ya rasu, abin da ake fara son a yi shine ka faɗi alkhairi, ba a son ka furta sharri akan wannan gawan. To amma sai ya zamto da yawan mu muka halatta wa junanmu aibata junanmu. Idan nawa ya bar duniya, za ka faɗa masa sharri, ka masa ƙage, ka faɗi munanan abubuwa a kansa, to ni ma lokacin da naka ya tafi zan faɗa mai ƙazafi. To hakan kuma ni ma in na zo fa na tafi, naka za su faɗa, haka kai ma in ka tafi nawa za su faɗa. Ya kamata mu tsaya mu yi tunani da hankalinmu. Duk irin wannan abubuwan mu san fa menene za mu nemi mafita. Idan har aka ci gaba tafiya irin wannan yanayin, musamman a mu nan yankin mu na Hausawa, wallahi sai an kai ga lokacin da gamu da musuluncin mu da Hausancin mu, ana cewa Hausa tana dominating ɗin yarurruka, tana kaza, tana kaza. To zaka gani da majoratin ku da me ɗin ku haka da kuna ƙaura kuna komawa wasu wajajen. Dole ku bi al'adan su domin yafi kyau, dole ku bi tsarin ilimin su domin yafi kyau, domin su a wajen su sukan ɗauki buƙatar su na duka juna ne, damuwan su na duka juna ne. Akwai saɓani fiye da mu rikicin yanda mu muna nan, addini ya yi tasiri a cikin al'adan Hausa, ya kai ga cewa Bahaushe idan har kowane irin yare kake, in dai kana Hausa kuma kana sallah, to shi dan ya ce ma kai Bahaushe ne bai damu ba. Ko da kai claiming ba zai damu da neman bibbigi ba, idan dai ba dai siyasa ba ne ta zo ta shigo da wani abu. Amma sabanin wasu yarurruka da yawa, amma sai ya zamto duk wannan abun ba shi da amfani, ba ta da amfani, babu soyayyar juna, babu ƙaunar juna, babu faɗa wa juna gaskiya, babu nasiha da adalci, babu kyakkyawan fata. Kowa ya zai yi ya tace ɗan uwansa. A fannin siyasa haka ne, fannin kasuwanci haka ne, fannin addinin ma haka ne. Zaka gani idan ka ce wani yana ƙinka kawai misali ko dan bambancin ra'ayi ne, sai ka kula ka gani to ga wani ra'ayin su ɗaya.
Alƙiblan su ɗaya, hasali ma gidansu ɗaya, garin su ɗaya, amma yana masa gaba da ƙiyayya don kar ya ci gaba. Sai ka ga cewa idan ka ce babu wani dalili, ya zama al'adarmu ne da ɗabi'anmu, ba addini ba ne ke samu, kawai ɗabi'anmu ne natural muka zamto mun mai da kanmu haka. Lalle yana da kyau mu duba darasi a wannan abun, mu duba halin da ake ciki a irin wannan yanayin. Kuma muna kira ga 'yan uwa, musamman rubutun da ake yawan yi abin da ya shafi siyasa, na yawan muzanta juna da faɗin baƙaƙen maganganu, mu mai da wannan kalaman su zama mafiya addu'o'i da shawarwari. Shawara da yawan addu'a ya zamto ya fi muhimmanci akan yawan ya ni ina ɓangare kaza in yi alfahari, kai ma ka yi bragging, wannan ma ya zamo kowa ya dinga alfahari. To sai ya zamto dukkaninmu Allah bai yi maraba da mu ba, dukkaninmu mu ɗunguma mu koma ma Allah. Ta iya yiwa a lokacin da asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Lokacin da zan dage in ce ina kin wani, ya zamto wanda nake kin nan shine alkhairi, ko kuma in ce na dage ina son wani, wanda nake son nan ya zamto kuma shine sharri a gare ni. To mu zamto duk abin da muke yi muna istikhara wajen Ubangiji, muna neman Ubangiji, in kunta ta'lamu anna fi hadha khairan Allahumma faj'alhu li fasrifu li, ko kuma idan ka idza kunta ta'lamu anna fi hadha sharran li fasrifu anni. Allah, duka abin da zaka yi ka nema istikhara a wajen Ubangiji. Ubangiji shine zai nema maka abin da yake mafi dacewa ta hanyar yin addu'a. Ka tashi ka jajirce wajen tabbatar da abin da kake so ba laifi ba ne, amma kuma ka zamo kayi jazami dole sai kaza ko wani makamancin wannan, to wannan zai iya samun maka da kuskure ko aibi a cikinsa. Muna fatan Allah ka zauna da ƙasashen mu Najeriya lafiya, ka zaba mana mafi alkhairi a cikin dukkanin abin da muke ciki. Allah subhanahu wataala ka wanzan mana da arziki wanda yake mara yankewa. Shugabanninmu Allah ka jefa tausayi a zuciyarsu, su duba halin da ƙasar nan take ciki na ƙangin rayuwa, su samar wa al'umma mafita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الدار العظيم. وصلى على سيدنا محمد في الأولين وصلى على سيدنا محمد في الآخرين وصلى على سيدنا محمد وعلى آله في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.